Shayi, ina shan shayi, ina jin daɗi. Ina kuma gode ma Allah Azza wa Jal. Ina fata ku kuma kuna cikin kwanciyar hankali don inda kuke sauraron mu on Cable FM. Sunana Fuad Umar. Kamar da muka muku alkawali, ina ce kusan wani kwana kusan 3 ke ga muka yi niyya za mu yi tattaunawa tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. To Allah bai kaddara an yi wannan shiri ranan ba. To in Allah da yau mun yi wannan tattaunawa da shi. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya zo mu have wannan discussion. An buga ƙarfe 9 na dare agogo na Najeriya kenan. Agogo na Ghana kuma GMT zai kama ƙarfe wato 8, 8 p.m. Zai zo yi bayani. Wato in kun tuna ko wani lokacin da wani malami ɗakan shi Malam Awal, da Awal ke magana, Awal ya ta wani maganan da yake Dr. Idris ya ce wai Awal yana magana wato kamar magana agu-agu, a karatu na nan shi je bi nan, hujja na nan shi juya shi je faru wani abu daban. Ce wai wannan abin nan da Awal ya yi, Awal ya koma makaranta ya je karatu. Wai koma makaranta. To ranar nan Dr. Idris bai samu lokaci ya buɗe karatun nan da kyau ba domin ƙarancin lokaci. Shi yasa aka yi alkawari kamar ya dawo ya zo ya buɗe karatun, ya ba da wasu ki dalilai da hujjoji ko ya elaborate kan topic da kyau. Nan Cable FM haka ke yi, ana son ko ne ana buɗe shi, buɗe magana, shiga tsakiyan abin. Shi na tuna da wani malami da ya taba zuwa Cable FM, da ya zo kujeran ya yi zafi, kujeran na ta koren shi, shi ya ce wai ya bani hujja amma a dunkule. Ku ji fawo, wai ya ba mu hujja amma a dunkule. Na ce mishi la, nan Cable FM ba ba da hujja dunkule, warware maganan. Da aka ce malamin ya nuna inda Allah ya ce ya yi abin da yake yi. Wannan lokacin na tuna muna magana ne, shi ya ce wannan malami wai Kur'ani zalla zai yi addini da shi. Shi aka ce to ya nuna inda Allah ya ba shi rakoyin sallah cikin Kur'ani, tun da shi yana yin rakoyin sallan. Da wannan malamin ya rikice ya confuse, shi ya ce ya bani amma dunkule. Da na ce a ya warware abin nan ba dunkule wani magana. Hujjan da ya kawo, ashe Ubangiji yana zancen fuka-fukin mala'iku. Ya salam, Kibla FM ya bari ya yi zafi. Ya kawo rakoyin sallah, ya je na batun fuka-fukin mala'iku. Amma da yake so sa toka idanun mutane, shi ya ce wa bai so ya warware maganan, ya ba mu ci a dunkule. A dunkule ba yi haka nan. Kibla FM ba zuwa gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba a kira gaya. Ba kira gaya. In ka zo gaya ka shigo gonan Fuad Umar, ba ka sa takalmin ƙarfe ba, kaya shi ya sauke ka. Ya kamata ka sa takalmin ƙarfe, ba ka zo gaya ba, ka riƙa hujjoji masu kyau, kuma ba za ka zo kana tsoro kana gudu a yi maka tambayoyi ba. Ba abin da ke ban kazanta kaman mutum da ke gudu a mishi tambayoyi, ko wanda yake da ka so mishi tambayoyin da ya baka amsan shi ga mai shi ya fara wani behavior da ba shi ba ne. To Allah kai mu lokacin shirin yau ƙarfe 9 na dare agogo na Nigeria, agogon GMT Ghana kenan ƙarfe 8 on Kibla FM. Ubangiji ba Dr. Idris haƙuri ya yi karatu, ya amsa tambayoyi, a ci amfanin karatun. An ta wannan lokaci, suna na Fuad Umar na ce muku peace.